Ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
To zuwa a dakata, ai ba maganin gaisuwa bane. Zuwa kai ka bani takardarta ko kuma yaya? Amma duk kafin kai mun wani bayani, ina so in ji shin meye makasudin da yasa kace ta taho gida? Domin ta zo ta ce ka ce ta taho gida ba tare da wani abu ba.
Baba, maganar saki kuma? Ai babu maganar saki, ni ban ce na sake ta ba, ca ne ta zo gida. Kuma dalilin da isa nace ta zo gida baba, wato abin da yake faruwa, a yar uwarta ce ta yi laifi da nake son in jawo yar uwar kunne. To kuma ban san in yi a gabanta ko ta fahimci me ake ciki. Sai nace ta dawo gida, dama da zumman in Allah ya yarda da yamma idan na taso daga wajen aiki zan zo ɗauke ta sai mu koma gida.
Ikon Allah, hukumar Allah. To ai ikon Allah. To shikenan.
Eh, amma ba
ashe duk gurguwar fahimta dai aka yi.
Babu maganar saki wallahi.
Ikon Allah.
Eh, babu wallahi. Na ma zo yanzu ne in ɗauke ta mu tafi gida.
Masha Allah.
Eh.
To shikenan, bari in mata magana.
To shikenan.
Eh. Ayi haƙuri. A'a. Ikon Allah.
Kamala zaman aure ibada sai an jure, idan gobe ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
Salamu alaikum Abba, ina yini? Ya gida Abba? Na bar ofis amma to shikenan Abba, ga nan. Eh, ga nan zuwa yanzu yanzu na Alhaji, yanzu nan ga nan. Yanzu zan taho, yanzu zan taho insha Allah. Yanzu zan taho. Aha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Au, kin dawo? Kin shigo? Mu tafi ko? A'a. Laila, ya naga kina ta dan haɗare, me ya faru? Wani abin aka yi miki?
Babu.
Aya babu, kin daure fuska kamar an aiko miki mutuwa.
Yayi dan Allah dan Annabi, wani irin laifi na aikata maka yau da za ka yi min irin wannan abu?
Mene miki?
Yayi ban san menene ya faru ba. Na ka fito da matanka kuna wasa da dariya. Kawai daga gani na sai ka canza fuska ka ce in haɗa kaya in tafi gidanmu, ban san me na maka ba.
Abu dai na farko Laila, ni baki min laifi ba. Kuma ni kin san ban ce miki kin yi min laifi ba. Kuma ko da na ɗauko ki da safe na zo na aje ki cewa ne idan na tashi a wajen aiki zan zo na ɗauke ki mu koma gida. Ina jin haka na faɗa miki ko?
To amma yayi in dai ba Hafsa ce ta faɗa ma wani abu a kaina ba, ai bai kamata a ce ko da wani abu bane ka zo ka wannan Ka dinga yi min a gabanta. Kamata ya ko ka ja ni ɗaki ko kuma ka kira ni a waya in ga fita. Amma ya ka ci min mutunci a gaban matan kuma ka san yadda muke da ita.
Ni na faɗa miki na ce Hafsa ta faɗa min wani magana? Babu abin da Hafsa ta faɗa min. In fact, na ɗauko ki na zo na ajiye ki ne saboda na fi son idan zan dawo gida tun da ɗakin ki zan koma yau in ɗauko ki mu taho mu ɗan siya abubuwan da za mu siya a hanya mu tafi.
Wallahi gaba ɗaya mama bata samu nutsuwa ba tun da na zo gidan nan da safe. Ita ma ta shirya ta tafi gidan yayanta. Ta ce a mana addu'a Allah ya kawar da fitinan da yake shirin faruwa a tsakaninmu.
To shikenan, yanzu dai kuma menene dai idan kin ji ana ɓata miki ki yi haƙuri. Ni ban yi wani abu da ni yanzu man ɓata miki ko in ce miki wulaƙanci ba. Ni ina da nawa manufan daban. Ke ce dai kika juya shi, kin ga yanzu ni abin da ma nake son miki faɗa kai, kada ki sake zuwa in mun yi wani abu ki faɗa wa baba kai tsaye ki ɗaga masa hankali. In ba ni ne miki hukunci ko na ce miki tabbas ga abin da nake nufi ba, kada ki ƙara, kin ji ai.
To amma ya din girman Allah kar ka sake maimaita min irin wannan. Wallahi gabaki ɗaya yau ka tsorata ni ka firgita ni. Wallahi babu abin da na sa a cikina.
Akwai ma maganganu amma ki bari sai mun tafi gida ma yi shi ko?
To ba damuwa, Allah ya tsare.
Amin ya rabbi. Mu tafi ko?
Kamala zaman aure ibada sai an jure idan gobe.
Subhanallah. Subhanallah, haba Hajiya.
Wuce mu je, wuce.
Dan Allah dan Annabi dan girman Allah Hajiya ku yi haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri dan Allah ki yi haƙuri. Ina za ki kai ta?
Ke ma na riga na gama komai. Ya dubi wannan yarinyar da mutuncinta da kimarta, ai tafi ƙarfin ya kai ta police station. Amma dan tsabar rashin mutunci shine zai je ya kulle min ita a police station.
Hajiya.
Haka kwanaki ya galla mata mari. Ya galla mata mari.
Dan Allah Hajiya ki Ya haƙuri, ya haƙuri Hajiya.
Amma ubanta ya goya masa baya.
Mama ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Gogo me yake faruwa ne?
Me yake faruwa? Munafuka. Me ya baki sani ba a nan gidan? Duk ba ke kika hasada shi ba. Sani.
Wuce mu tafi. Wuce yi da jiki wuce.
Dan Allah dan Annabi Hajiya. Oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mahaifinta yana nan yana jiransa. Azzalimi kawai. Duk mutuncin da aka yi mai bai sani ba. Wuce mu tafi. Wuce nace miki. Wuce mu je.
Inna lillahi wa inna
Yi da jiki ta akwatin mu je.
Hajiya ba ka shegiya.
Hajiya, Hajiya.
Maza.
Wallahi. Amma magana ce ta abinci. Wannan yarinya take ba gama abinci take da wuri ba. Sai ran da ta ga dama bamu, wani lokacin ma ta ce ba za a yi ba. Ran nan duk dugun zuma mun ta ce ba za a yi ba, wanda ne mun kai zuciya nesa. To haka shi ma yake ta fama. To a yi haƙuri saboda kar a je a yi aikin da na sani, ko ba haka ba? Ha?
Umma, kika ki tafi ki daina sauraron wannan mutum da ke ganin shi ne da ke ganin fuskar shi haka zuciyar shi take, wallahi shine babban munafikin gidan nan da ke gani. Kai haka isa kai magana abinci? Gidanku ne na?
Wannan ko baki faɗa ba da ganin sa wannan ba mutunci zai yi ba.
A'a.
Ai da ganin wannan ba mutunci zai yi ba. Ji wata hula da ya taka ya ɗora. Sai ka ce to zan bakin sa.
To amma dai Nayi.
Ja bakin ka kai mana su shiru. Wuce mu Mara mutunci kawai.
Za ka sani ko ban dawo gidan nan ba sai abincinka ya ƙare a gidan nan ko ban dawo ba ka daina zama.
Kar a yi abin aikin dama ina ba ku tom. To kenan.
Baka shegiya. To ta ki je ki ɗauko min gyale na. Dan ki wuce ki ɗauko min gyale na. Tunda ta zo gidan nan yarinyar nan gida ya ki zama daidai. Ni hankali na a tashe, na yaro hankalinsa a tashe. Wanne irin aure ne wannan? Ban
Gogo ina za ki je?
Ina zan je? Bin su zan yin jan ba su haƙuri. Je ki ɗauko min takalmi na. Bin su zan yin jan ba ta haƙuri wallahi.
Gogo, dan Allah dan Annabi ki haƙuri mu je tare. Tunda ni na yi musu laifin nan sun ɗauka ni na musu laifin nan. Ki bari mu tafi tare da ke in ya so ni in ba su haƙuri za ta iya haƙura in ni na ba ta haƙuri.
Oh, dama kin san duk ke kika hasada mana wannan masifar a gida dama kin sani. To bari ki jin gaya miki. Ba za ki bi ni ba sai dai idan kin je Za ki durƙusa a ƙafafunki ki ba su haƙuri, na yadda.
Goggo, duk abin da kika ce na yi shi zan yi. Ba zan saɓa umarninki ba insha Allah.
To mu je, mu je. Mu je. Sha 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 da daɗin baki. Ita ga mai daɗin baki ta zo duk ta lalata min gida.
Inna, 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 billahi allazi kake bi su. Mutanen nan ba abin abu ba ne. Ha?
Me gadi?
Na'am.
Ba abun abu ba ne ba.
Ha, to nan suke ta watan garin katantanwa da ke. Yar matan nan da ke ba ganin mutuncin mutane take ba, kirikiri sai ta fito ta baki aike.
Au. Kai ma ɗan bakin cikin uwar gida ne?
A'a.
Yarinyar nan mutuniya arziki shine yanzu kake kushe ta.
Magana ce ta gaskiya inna. Eh, yanzu ta aiki uwarta. Na ce ta aiki uwarta. Amma kirikiri sai ta aike ki. Wannan abai ne mana ciwo.
To me idan ta aike ni? Ahmadu ne fa ya auro ta ya kawo ta, dan ta aike ni menene? Kaga, kar ka ƙara kushe mun su. Kaga abu kushewa nan. Dan ita ta hasa da wutar gidan nan da muka rasa yadda za mu yi da ita.
Inna fa kirikiri kirikiri yanzu ke biki wuce aike su ke sayo biredi ba in ba wulakanci ba. Dan Allah dan Annabi inna kake bi su.
Kai!
Na'am.
Wallahi sai na bi su. Mu je.
Inna. To ƙofar ma dai a rufe take. Kofa ta riga ta shiga mukulli kuma kin ga mukullayen sun faɗi. Ki koma kawai inna.
Kai.
Na'am.
Wallahi zan gaya wa Ahmadu wallahi abin da kake mu. Dan me zaka kulle mu ka hana mu fita?
A ba kake kuka, kake kuka inna. Dan Allah dan Annabi kake in dai ni ne zan jawo kuka, zo ki fita. Zo ki je. Abu kamar an sa mata batir.
Muje, muje. Muje.
Inna. Inda ka san je ki, je ki.
Wallahi,
Je ki a da lafiya, a da lafiya. Billahi da zai ka ce an sa mata batir nan sai ta kuge da jiniya. Kai. Muna ganin
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san za ki ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Ahmed, ka ban kunya. Ka bani kunya. Ka zuba min ƙasa a ido. Mene maka a rayuwa wanda ka kullace shi a zuciyarka kake so ka saka min da shi a haka? Menene ban maka ba? Ka rasa wanda zaka cewa mutunci ka wulaƙanta sai ni da 'yata.
Alhaji, ka yi haƙuri. Alhaji, me za ka yi min a rayuwa? Me ba ka yi min ba a rayuwa? Wallahi tallahi Alhaji, ba na cikin wannan kes ɗin. Hafsa ta je suka yi rigima, suka ƙulla wa wata sharri. Aka zo har gida, 'yan sanda suka ce suna da buƙatar su je sai sun tantance ta ina maganganun da suke faɗa yarinyar ya fito. Suka ɗauke ta suka yi inviting ɗinta zuwa police station. Na je har police station ɗin na ce musu, to ya za a yi a bani Hafsa a matsayin beli? Suka ce a'a, sai sun gama binciken su ko dare ko washe gari da safe. Na ce kadda a barta ta kwana. Amma in an gama binciken zuwa yamma zan koma in je in ɗauko ta. Wallahi Alhaji, abin da aka yi kenan. Amma ban kai ta in je in kulle ta da gangan ba.
Ahmad, wallahi, wallahi Ba dan kai ba ne. Kowaye ya nuna min yatsa zan lankwasa. Za ka iya taɓa ni in haƙura, kar ka taɓa min 'yata. Duk wanda ya taɓa min 'yata daidai yake ni da ya taɓa rayuwata. Ahmad ka ban kunya. Wa alaikum salam.
Mara mutunci. Yanzu rashin mutuncin da za ka yi mana kenan? Ka je ka kulle mana ya a police station? Duk halaccin da muka yi maka? Ya je ya kulle yarinyar nan a police station, Alhaji. In ba dan komishina ya yi waya ba ma wacce suka yi ba za su sake ta ba. Mara mutunci.
A ƙarya suke wallahi. Sun ma riƙe ta yadda ba su san 'yata ba ce. Amma na zo nan. Mama na. Sun saki asal?
Eh Abba, sun sa ni a cell. Abba, ɗayan ɗan sandan ma har cewa yayi sai ya tsitsinka min mari. Saboda sun samu dama a wajen Ahmad. Ya ce musu su kulle ni. Abba, jikina duk sauro ya ciccije ni.
Haba Hafsa, ki faɗi gaskiya mana, ya sa ki zo ki canza magana a gaban Alhaji? Haka aka yi a gaban ki fa na ce zan dawo in karɓe ki in kuka gama bincike, kuma yaushe suka sa ki a sel? Mutanen da suka ajiye ki a kan kanta suka ce za a gama tattauna tukun kafin in zo in karɓe ki.
Kaga, ba na son maganar kowa. Tambaye ki ne kuma kin ban ansa, na gode.
Gaskiya mana, Hafsa. Me yasa ki zo ki faɗi magana daban a waje?
Kai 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 da Allah saurara. Da kai da ta duk ba na son magana. Tambaye ki ne kin ban ansa. Ka kyauta.
Alhaji ka yi haƙuri, Hajiya ai haƙuri. Ni ba abin da nake nufi ba kenan, Hajiya.
Kai.
Muje.
Ahmad.
Mara mutunci, durƙusa ki ba su haƙuri. Muje. Muje. Salamu alaikum.
Alhaji Garbati? Alhaji Garbati?
Laila. Wannan ita ce ka aura?
Ita ce, Alhaji.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Ka sa abin da ya sa na ce mu zo ofis?
A'a ba.
Ina so za mu yi wata muhimmiyar magana ce wanda ta fi gaban a yi ta a gida. Ya fi gaban a yi ta a gida. Sanin kanka ka san dangantaka ta da yarinyar. Shi ne ka je ka aure ta.
Abba, wata 3 da suka wuce baya, ina da amini ma'aikacin gidan rediyo da ya kira ni ya sanar da ni abin da mahaifin yarinyar nan yake so ya yi. Sun je suna da buƙatar a ba su daman su faɗi su yayata ka a rediyo su ce kana da alaƙa da yarinyar nan. Bayan na je na samu mahaifinta, sai na tabbatar da Shi abokin mutuwa ke nema irin mutanen ne masu taurin kan tsiya. To sai na ɗau alwashin da ya lalata maka suna Abba, gwara na je masa da buƙatar zan auri yarinyar, na san wannan kaɗai zai iya sa shi ya janye maganar da yake son ya yi koko abin da yake da niyyar aikatawa a kanka, Abba.
Malam Ahmad, abin da ya sa na kira ka, na kira ka ne akan wani issue, kuma gaskiya sabgar babba ce.
Ai shi isa na zo daga ce in zo akwai problem. Na yi gaggawa, da hankali na ya tashi na ce to Allah ya sa dai ba wani masifa bace.
To yau ɗin nan ba jiya ba, wani bawan Allah ya zo har nan, ya zo ya kama korafi. Yana zargin alhajinka yau ya fyaɗe.
Fyaɗe? Wai Alhaji Garbatin ne ya yi wa wata yarinyar fyaɗe?
Kamfa. To shi sa daga tunda kai na da alaƙa da kai, na ga yanda kake da shi na shi to gwara in kirawo ka. Ka zo mu ji ta ina za a bullo lamarin. Saboda shi fa so da yake a yayata lamarin nan fa a yi kururuwa kowa ya sani. A yi tereren bankaɗa.
Ranka daɗe, abin da ke tafi da mu wurinka. Na zo ne da ‘yata domin mu yi maka bayanin abin da ya faru. Wannan mutumi da na baka labarin shi ya ci zarafin ‘yata, ya tozarta mu, ya wulaƙanta ni. Don haka shi sa ni kuma na tsaya sai na karɓa mata ‘yancinta. Wannan dalilin shi sa muka zo neman taimakonka don Allah don Annabi a matsayinka na ɗan jarida ka taimaka mana.
Insha Allah zan taimaka muku. Kuma kafin maganar naɗar bayananku, akwai abin da muke kira balancing. Dole sai mun yi bincike mun tabbatar da abin da kuke zargi daga ɗaya ɓangaren kafin a yi abin da ya kamata. Abu na biyu shine yadda kake so a bayyana wannan lamarin. Bayyana sunan wannan wanda kuke zargi abu ne wanda ba zai yiwu ba kai tsaye saboda babban mutum ne kuma ɗan siyasa. Hakan zai iya jawo barazana ga rayuwar ka, ga kai kanka, haka zalika da mu kanmu wannan gidan jarida namu. Amma ba wani abu da ba zai iya yiwuwa ba. To ka ga dai yanzu kai da kanka ka tabbatar da haka. Magana ta gaskiya ire-iren waɗannan abubuwan yadda mutumin da hankalinsa ya tashi ya zaɓi ya zo gidan rediyo a kan ya je gurin 'yan sanda saboda buƙatarsa a tona kawai. So mu kuma bisa larura wani sa'in muke bayyanar da al'amura saboda a ƙa'idar aikin bai kamata dama ka riƙa tona asirin wani ba saboda shari'a ma bata ba da damar a yi haka ba. To amma akwai abin da mutane ba sa ganewa. Don haka dole muke ɗan shafa kai saboda a ba da barazana ga wanda suke shirin yi su gane cewar fa komai zai iya faruwa.
Zan ce na gane kan kenan. Na gane ka.
Yawwa, barista na gidan rediyo ba?
A'a, na fahimta ai.
Yawwa.
Na fahimta.
Baba ya gida ya iyali?
To alhamdulillah.
Yawwa. Baba, abin da yake tafe da ni akan magana yar wajen ka ne Lela. Na zo ne mu tattauna akan wasu maganganu masu muhimmanci tsakanin ni da kai.
To ni yanzu wanda tattaunawa za ku yi da ni? Idan ku kuna tsoron shi saboda ya yi sanata ko ya yi menene, wannan abin da ya shafe shi ne, ni bai shafe shi, bai shafe ni ba. Saboda rayuwa ta ni ba a hannun shi take ba. Rayuwa na tana yana hannun Allah. Yawwa, ni ba na tsoron shi, ku kuna
Shi isa bayan na ji abubuwan da suke shirin su yi maka na ƙoƙarin ɓata maka suna, na ce to da abu da ya dace in yi a wannan lokacin shine na yi ƙoƙari na yi hakan, saboda hakan zai iya zama kamar toshiya baki a gurin mahaifin nata.
Na ji daɗi da irin wannan karamcin da kake nuna min, da girmama da martaba, wanda ina alfahari da su, ban san da me zan saka maka. Amma in har da gaske ne, waɗannan kalmomin da ka gaya min cewar ina da wannan darajar a wajenka, to a matsayina na uba, ina umartarka ka sake ta.
Na'am Abba.
Ka ji ni sarai. Zaɓi biyu ne, ko ka rayu da ni, Ka rayu da ita.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna,
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe, Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Abuja, Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci Ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Tukwici farin hali da kyauta ta ɗan kwali, misali baƙin ƙulli gadara baƙin hali, biyayya kyakkyawan hali ga ɗan yayayen usuli, wada in ya so girma bai bar mulkin dogo ba. Kamala kyakkyawan hali yana ƙara wa mutum girma, mutum in ko yana son girma yana ƙarewa shan fama. Kamala abin nema, kamala ne halin girma. Tukwici farin hali da kyauta ta ɗan kwali, misali baƙin ƙulli gadara baƙin hali, biyayya kyakkyawan hali ga dan yayayen usuli, wada.